Nasu man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabahu fitna inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Da ya ga musiba zai juya, da ya ga talau talau talau, shi ba da shi ba, dama gehe gehe yake. Ba za ba mu ci ba cikin yan gaba gaba ɗin nan, ni dai ina zuwa can gehe in zauna yi sallah ta ran gaje cirewa da. Don haka da ya samu wata matsala, ya samu matsala, to ni da dama ba tare nake da su zuwa ɗaya nake sallah. Kowa zai zo sai tsaya gehe inda ba a ganin shi. Ala harfin, kamar wanda a bisa gehen dutse ko gehen rami, in ya samu alkhairi shi ke nan tare da su za, in yana samun yadda yake so. Shi ba don Allah ya ka addini ba, shi yana addini ne don a samu wani abu a sa addini, don a samu wani abu na girma ya yi su don addini kawai. Saboda haka da sallarka da azuminka da hajjinka da ibadodinka duk su zama don Allah kake yin su. Wal inna salati wa nuski wa mahayaya lillahi rabbil alamin. Wal inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sallata inna salati wa nuski, sallata da ibadata yanke yanken da nake duka, wa mahayaya da rayuwata gaba ɗayanta kaf, har siyasata, mahayaya duk abin da nake a rayuwata, siyasa ta shigo. Don haka in ka yi siyasa don ka samu wani abin duniya, wallahi kai taɓaɓɓe ne. Bale in an ka yi siyasa baka samu komi ba, duk da kai addinin da kaka yi ba a taɓa ba, ganin kaka wai kai ba a yi komi ba tun da ba a samu muka kaza ba, ba a samu kaza ba, a samu. Wanda duk yayi siyasa don a bashi mukami ko a ba dan uwa ne mukami, khasara duniya wal akhirah, yayi hasara, ba don addini yayi ba. In dai ba a taɓa addini ba, a zauna da kai lafiya lau. Amma in an taɓa addini to yi toro ko kai kumfan baki, an taɓa addini. Amma wai ba a baka mukami ba, ko ba a ba wani mukami ba, ko ba a yi maka kaza ba, ba a yi maka kaza ba, wannan duka na rashin fahimtar addini ne. Saboda haka sifan waliyai ya kasance yana da imani. Ba a waliyi kafiri, ba a waliyi mushriki, ba a waliyi munafikin Allah. Allazina amanu wa kanu yattaqun, kuma suna da takawa, suna kiyaye dokokin Allah. Dole ne wali ya kasance haka. Saboda haka matsala ta auliya, ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Wannan babu wani wanda an ka ambata, illa dai kowane mumini wanda adda wannan sifa to waliyan Allah ne. Kullu muminin taqiyyin fa huwa waliyyun lillah. Da ka samu mumini taqi to wannan waliyan Allah ne. Mumini taqi ko sai dai ka kyautata zato, ba ka tabbatar da wani haka yake. Sai dai ka yi kyakkyawan zato, ka kyautata mun mutane zato su ko. Duk wanda sharrin shi ko kahircin shi ko mushirkancin shi ko fasikancin shi ko saɓon Allah shi bai bayyana gare ka ba, ka ɗauke shi mumini na ƙwarai. Iyakakka kenan, ba aza maka binciken baɗi min zahiri an ka aza maka, yi aiki da abin da ya bayyana gare ka. Saboda haka cikin sanin baɗi shi kuma ka bar ma Allah. To waga ayat sai mushrikai sun ka ɗauke ta suka yi dalili da ita, wacce ba a kiran waliyan Allah. Ai Allah ya ce, ala inna awliya Allahi la wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna. To wai musun abin da a cikin waga ayat. To babu musulmi an na raddi. Ba a ce babu abu ba, mu an na faɗa cewa akwai shi. Ko ba a ce akwai abu, mu an na faɗa cewa babu shi. An ce babu waliyan Allah.
To in an ce babu waliyan Allah, ka ce ala inna awliya Allah, Allah ya ce akwai waliyai ko? To ka bari sai in ka ji an ce babu waliyan Allah sannan ka kawo ta. Amma in ba a ce babu waliyai ba ka kawo ta, tahsilul hasil kai, surutu ne da kake yi. Don abin da ba a kore ba ne kake so ka tabbatar, ko abin da babu wanda ya musu akan shi kake so kai ta roƙo akan shi. Ai ba wanda ya musu waliyan Allah akwai su. Kuma sifar da an ka faɗa ta su ba wanda ya musunta. La khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Tsakaninsu da Allah ba tsoro ba bakin ciki. Sannan su ba su ayyukan su allazina amanu wa kanu yattaqun. Ba wanda ya musun wannan. To amma sai ka ɗauki kai abin da awwaliyi shine wanda kai hira ya tayi maka yo sallah. Yanzu haka waliyai suna can Makka wurin juma'a, Makka suka juma'a. Eh. To in an ce mai hira shi awwali, to a gulu kenan waliyina. Ko ba haka ba? Ko maye da ka tsahi yana hira ko? Shi ma wali ne. Sai wani ya yi sihiri ya haye mashi ya yi tsaye. Walici ne? Ko wani ya tsahi ya yi tahiya bisa ruwa, walici ne? Ba walici ba ne ba. Ba zuwa da abubuwa khawariqul lil'ada ba su ne walici ba. Abin gade da Allah ya faɗi shi ne walici, wanda adda shi shi ne waliyi. Allazina amanu wa kanu yattaquna, gan maka ta nesa. Mumini shine mumini mai tsoron Allah shine waliyi. Da wannan hadisi kuma na ceto, hadisin ceto, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin ceto. Allah zai yi ceto, Annabi zai yi ceto, har mala'iku ma za su yi ceto, har ma ‘ya'ya da suka mutu suna jarirai za su yi ceto ga uwayensu. Annabi ya ambaci masu ceto da yawa. To da wannan suka kafa dalili da cewa waliyi ana iya kiran shi, tunda jariri ma zai yi ceto bare waliyi. To babu mai musun hadisan ceto, amma kuma ba su za su zama dalili ga cewa ana iya kiran waliyi ba, a nemi ceto gare shi ba. Ya kai mumin, ya ku muminai, ya Ahlus sunna, idan mushriki ya ce maka, yana mai kafa maka hujja da wannan aya ga cewa ana kiran waliyi, ana neman agaji ga waliyi, ana neman ceto ga waliyi, to me za ka ba shi amsa da shi? Me za ka ba shi amsa da shi? Sai ka ce mishi, to ita dai ceto tabbas tabbatatta ce, ceto ta tabbata, sannan walici ta tabbata, saboda ayoyi sun tabbatar da akwai waliyan Allah a cikin Alkur'ani. Sannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi magana akan tabbatar da ceto, hadisai ingantattu waɗanda sun ka kai ga haddu tawatir sun ba da bayani akan ceton annabi, ceto, hadisan ceto ranar alkiyama. Sai dai waɗannan da za su yi ceton nan bai halitta ba ka kira su kai tawassuli da su ba. Cewa ana kiransu ko a yi tawassuli da su da'awa ce wadda abbatila, wadda ba a hujja da ita, ba mai hujja da ita in ba maɓannaci ba, sai jahili ɗibgagge da ke hujja da shi. Sai dai waɗanda Allah ya faɗa game da su, waɗanda Allah ya ce wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun, mafi yawan su ba su imani da Allah face sai sun shirka. Wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum mushrikun, mafi yawan su, aktsaruhum, kaga mahi yawan mutanen duniya mushrikai ne. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Shi sa Allah ce in ka bi mahi yawan waɗanda a cikin ƙasa za su batar da kai ga hanyar Allah. To kai azumi tare da mahi yawan mutane ƙarya ce, babu inda annabi ya ce kai azumi tare da mahi yawan mutane.
Ko kai sallah tare da mafi yawan mutane, babu inda Allah ya ce haka, ba inda annabi ya ce. Ƙarya ce, fassarar ganin dama an kai ma hadisin. To Allah na zargi ga mahi yawa kuma ka ce abin mafi yawa. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Mafi yawan mutane ba su imani da Allah face suna mushrikai, face shirka, a dai shirka. Duk inda ka hito sai sun samu inda za su makalewa, su dai su yi shirka, a dai shirka ko kaka take. Kana raba su da nan suna laƙewa nan, kana raba su da sata suna komawa ga maita. Eh? In an raba su da wagga shirka su dawo ga wagga. Saboda haka na cikin waɗanda Allah yake faɗa game da su. Sannan maganar Allah sai mu ce ta yi gaskiya game da kai, inda Allah ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Waɗannan da kuke kira waɗanda ba Allah ba, ibadun amsalukum, ai wasu bayi ne irin ku. In ka ce ana kiran waliyi, shin waliyi bawa na irin ka koko ba bawa ba ne? Sheikh Usman ibn Fodiyo wanda aka ta gwagwarmaya a kai, wanda waɗanda abba tare da shi ba suke ƙaryar zama tare da shi, waɗanda ba nashi ba suke ƙaryar nashi na, waɗanda 419 ɗaya na suka yi da shi yaudara, yaudara da damfara ɗaya suka yi da sunan shi. Bawa na irin mu ko ba bawa ba ne? Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Shehu bawa na irin Abdul Qadir Jailani bawa na irin ku. Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bawa na irin ku. Annabi Isa bawa na irin ku. To wacce ku kira su? In an ce ba a neman ceto gare su ku yi faɗa, ba a neman agaji gare su, ba a neman taimako gare su ga aikin Allah ku yi faɗa. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Amma kuma ba dai an yi muku jakunan ku kun kiya ba, to fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ku tai ku kira su karɓa. Har yanzu ku gane ba. Kai mushriki akwai dabirta. Mushriki takwali ne. Allah sa dan bid'a shi a mugun takwali. Wai ga kigan kigan littafai amma hayo ba a gane komai ba. Hauka ɗaya ake yi. An ƙi ganewa. Yanzu mihwar ga aya zama ƙarara, innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Mihita zama ƙarara ga cewa ba a kiran wani Allah. Mihita zama ƙarara ga cewa ba a kiran manzon Allah. Ba a neman ceto ga manzon Allah. Ba a neman ceto ga Abdul Qadir. Ba a neman ceto ga Sheikh Usman bin Fode. Ba a neman ceto ga Muhammad Bello. Ba a neman ceto ga Abdullahi. Ba a neman ceto ga Tijjani. Ba a neman ceto ga kowa in ba Allah ba. Mihita zama ƙarara. Wane na abba ibadun amsalukum ba cikin waɗanga. Amma kuma akwai wani wai haɗa ya kai kan mimbari, wai suna cewa wai annabi mutum ne, kaji takwalin banza, dabirtacce. Kai ka ce wai wacce annabi mutum na, to ka karkare aya, qul inna ma ana basharun mislukum, karkare ta daga cikin Alkur'ani. Allah da kai ne ya ce annabi qul ka ce annabi ya faɗi da kai ne, kamin wani ya faɗi shi ya faɗi da kai ne. Inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, ni mutum ne irin ku, wahayi an kayo mini, shi a bambanci na da ku, amma ni mutum ne irin ku. To kai ko kana faɗa wai wacce annabi mutum na? Kai wani fa ko Shehu Usman cewa kai ba mutum na ba, balle annabi. To duk abin da ka ce ma annabi bayan mutum na ƙasa shi na kai. Don ce mai ɗaya za ka yi Allah a ce ka ɗaukaka daraja ta bisa ga darajar mutum. Wala karkarramna bani Adama, cikin ƴan halittuwa Allah ya karrama kamar mutum. To me za ka ce ma annabi ka ɗaukaka shi bayan mutum? Da ka ce annabi ba mutum na ba, duk abin da za ka ce mai na ƙasa shi na kai. Sai dai in za ka kai shi wurin Allah, Ka ce Allah na. Wannan kuma sai mu ce to ka zan kahiri ɗibgagge matacce wanda ya bar addinin musulunci gaba ɗaya gaba ɗaya, sai mu ce kai mushriki ne, sai mu murtaddu an dinin Islam. To amma samu matsayin da zaka aje annabi muja in ka ce ba mutum na ba. To in ko ka yadda da mutum ne, to ka yadda da ba a neman ceto ko agaji ko taimako gare shi. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. In dai ka yadda da bawa ne irin ku, to ka yadda da ba a neman ceto gare. Ka yadda da wannan. In ko baka yadda da mutum na ba, to ka faɗa mana matsayin da ka aje shi. In ka ce mala'iki ne, bai kai darajar annabi ba. In ka ce dabba ne, ka wulaƙanta annabi. In ka ce Allah ne, to ka zan kahiri murtaddi. To yanzu faɗa muna inda ka aje annabi, muka son ka faɗa muna. Mi annabi yake? Ka yadda da bawa ne? Innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Bawan Allah da ya wane ne Abdullahi ɗin nan? Lamma qama Abdullahi yad'u, wane bawa ne? Tabarakallazi nazzala ala abdihi alfurqan, wani bawa ne Allah ya sauka ma alfurqan? Wuri nawa ne Allah ya ambaci annabi bawa? Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, bayi ne irin ku. In ka kira annabi sai a ce bawa ka kira irin ka, kuma Allah ya ambace shi bawa. Cikin Qur'ani Allah ya ce mai bawa. Don haka in ka kira shi ka kira bawa irin ka, ka zan mi, ka zan mushriki. Ko kira annabi ya nemi ceto gare shi, ya zan mushriki, arne, kafiri. Da mai kiran shehu, da mai kiran annabi, da mai kiran wa, da mai kiran Lata da Uzza don su cece shi, duk uwarsu guda ubansu guda. Ka faɗa ma kowa, kowa za ka faɗa ma, ka faɗa mai, ba a kiran kowa in ba Allah. Duk wanda ka kira ba Allah ba, kai mushriki ne, kahiri ne. Gakka shebe kowa gaba ɗai, sama da ƙasa, duniya da lahira, duk wanda ka kira ba Allah ba kahiri kake. In akwai ja, mun shirya ga jan. In akwai mai jayayya, mun shirya. Amma wallahi duk wata barazana wadda kuka yi, to an yi arnan da sun kai barazana da ta hita ku kuma sun fi ku ƙarfi, irin su Fir'auna sun yi. Duk wanda kuka yi biya da ƙazufa ga masu da'awa, wallahi an yi waɗannan ƙazufan kuma sun hurce. Kuma wallahi ba za su ci wannan da'awar ba insha Allah. Ba su cin da'awar. Da komai ba za su ci ba. Nan cikin garin Sokoto zama uku aka yi. Zama uku aka yi. ‘Yan al'ada da malamansu da shugabanninsu da ‘yan gargajiyarsu, nan an kai zama uku, a zauna nan, a zauna nan. Zaman ƙarshe aka kai ga cewa to wallahi matsalar gare tun da dai ta yi ƙarfin muƙabala. Wani da Allah ɗebe mai albarka ce to wallahi abin da ɗaya za mu yi musu, mu bi su da ƙazuffan da za su kare da'awarsu. Wani da Allah ɗebe mai albarka ya ce mu bi su da ƙazuffa ɗaya ka kare musu wannan da'awar. To me za a yi musu ƙazufa da shi? Guda, ƙazafi guda daga cikin ƙazufa guda huɗu da nan da aka shirya. Guda aka ce to a ce ɓacin shehu suka yi. Aka ce to wallahi wannan ba ta shiga don kullum an ji su halitta wancan suke kai wannan aka ce ba ta ci. Aka ce to a ce ga kaza ga kaza ga kaza, kuna jin abubuwan suna fita. Mallamai an ka zauna a kare da awashi. Wai an ga babu abin da ka kare wagga da awa in ƙaryanka ta yi ƙaryan ubanka. Ta fi kuma ƙaryan uwarka wallahi. Komi za ka yi wallahi ba za ka yi kare wannan da'awar ba. Ta Allah ce. Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Annabi Musa ba a yi mai ba? An yi mai. La takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu. Annabin Allah ba? An yi ma annabin Allah. An yi ma annabin Allah. Bale wasu munafukai waɗanda suka game da masu da'awar sunna, wai mai da'awar sunna zai haɗe da ɗan bid'a Wai a zo ya za a yi a kare da'awar sunna, kuma da'awar ga sun rasa da za su yi da ita. Wai a zauna, wanga ya ba da shawarar ga abin da za a ce, wanga ya ba da shawarar ga abin da za a ce, har a lokacin da an ka zo aka zauna, an ka zo an ka yi zama, aka ta aka ce kwanzo wurin wa'azi ne ya tabbatar da ya yi magana a kan Lukuwa cewa ba a tare da shi, bacin Shehu ya kai. Akwai lokacin da aka yi wannan zaman, mun san inda an kai shi. Wasu sun fara yi sun haka abin bai tasiri ba. Wasu sun fara. Wallahu musta'an. Allah muna roƙonka, Allah ka isan muna ga duk wani wanda ya shirya muna wani makarkashiya. Allah muna roƙonka, Allah ka tona asirin su. Wannan da'awa Allah muna roƙonka, Allah kai an riƙe da ta, Allah ka riƙe ta. Allah ka isan muna ga maƙiyan da annan suna shirya muna sharurruka da ƙaryace-ƙaryace da ƙazufa. Ya Allah kana ganin su ya Allah. Allah mun kai kuka gare ka, mun kai ƙarar su gare ka, Allah ka isan muna akan su. Allah duk wanda ya tare su Allah ka karya su. Ina tuna wani lokaci akwai wani malami wani taro ne ya naji haka din najiya yake cewa ka yi zaman ka ce wai baka zuwa wajen shugabanni, baka zuwa wajen masu mulki, wallahi ma shugabannin nan haɗari ne don suna iya kare mutum, suna iya kare ka, kuma suke kare ka, gwamnati kun fa ya kunu ce. Sannan da ya ga ya zurɓaɓa sai ya ce ina nuhin cewa gwamnati in ta so ta saye gidajen mabera sai ta saye, ta ce an mai da su masallacin Lukuwa. Ba da kewa na yi daga baya. Ya ce sannan ana iya yanka maka ƙazafi a kare maka da'awa. Ashe tun sannan cikin shirye-shiryen da ake yi kenan. Ce ana iya yanka ma ƙazafi sai a kare maka da'awa. Ashe tun sannan ana nan cikin shirye-shiryen. To wallahi ba ƙazafi ba, duk abin da za a yi wagga da'awa ba za ta kare ba insha Allah. Saboda a ƙaddara Allah ya kare. A ƙaddara Lukuwa yanzu ya ce ya kahirta ya zan Kirista, Allah ya kare. Shin da'awar karewa za ta yi? Me za ta yi? Ci gaba za ta yi. Ga ka ɗauka in kawo Lukuwa ƙazafi shi kenan a da'awa ta kare, wallahi ko Lukuwa ka ce ya hita musulunci wagga da'awa ba karewa za ta yi ba. Suwa ne a cikinta waɗanda suka ja da baya kamar babu su, kamar ba a yi su ba. Ta lalace. Man yartada minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah zai zo da wasu mutane. Ai duk lokacin da ka ja da baya sai Allah ya kawo su. Saboda haka ja da bayan ka bai kare addini, bai kare da'awa. Saboda haka in kuna wallahi duk mai tahiya ya bar wagga da'awa sai mu ce bye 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 bye. Shikenan. Ayi ta tafiya. Wallahi da'awar da tana nan. Kwabbarta tana nan. Ba shari ka iya ba, ka zama ƙudaru sarkin sharri. In ƙudaru za ka zama wallahi sai ka bar wa da'awa. Komi mai takka kana barin da'awa ga take. Insha Allah don Allah ya riƙe da ita. Muna roƙon Allah ya kare mu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
معاشر المسلمين، إن المشركين يأتون بشبهات كثيرة للمحاربة التوحيد، ومن هذه الشبهات استدلالهم بقوله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. وأحاديث الشفاعة الثابتة على جواز دعوة غير الله. أيها الموحد، إذا قال لك المشرك ذلك فجاوبه بقولك: الشفاعة ثابتة بالقرآن والسنة، ولكنه ليس فيه دليل على أن تشرك بهؤلاء الأولياء أو بهؤلاء الرسل أو بهؤلاء الذين عندهم شفاعة عند الله عز وجل. ودعواك أن هذا يدل على جواز دعوتهم والتوسل بهم دعوى باطلة لا يحتج بها إلا مبطل، وما أنت إلا من الذين قال الله فيهم وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. وصدق فيك قول الله عز وجل: إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. وقوله تعالى: مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذ بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اعلموا أن المشركين الذين يعبدون اللات والعزى وغيرها من الأصنام يعلمون أنها لا تضر ولا تنفع ولا تخلق ولا تدبر. ماذا يقولون في عبادتها؟ يقولون ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. يقول الذين كما يقول الذين يدعون الشيخ عثمان بن فودي يتغمده الله برحمته. لا فرق بين حجتهم وحجة أصحاب اللات والعزى ومناة وغيرها وغيرها، لعنة الله عليهم. فإن المشركين كانوا متقربين مقرين بتوحيد الربوبية ويؤمنون به إيمانا لا شك فيه عندهم، ولكنهم يعبدون الملائكة وغيرهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. ومع هذا كانوا مشركون. استباح النبي صلى الله عليه وسلم دماءهم وأموالهم، وهذا نص محكم لا اشتباه فيه ولا شك فيه، دال على أن الله لا شريك له في ألوهيته وفي عبادته، كما أنه لا شريك له في ربوبيته وملكه، وأن من أشرك بالله في ألوهيته فهو مشرك وإن وحده في الربوبية. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.